Daina taimakon mutane, ƙwarai daina taimakon mutane. Bayan kallon wannan video daga farko har ƙarshen sa, na yi muku alƙawarin cewa ba za ku sake taimakon wani ba. Ku da dai kuna yi, amma za ku ga cewa kun rage ba kamar yadda kuke yi ba a da. Za ku san wani mutum ya kamata ku taimakawa, wani mutum ya kamata daga yau a ce kun daina taimaka masa. Wannan video yana da matuƙar muhimmanci sosai. Idan yanzu ya kasance kai mutum ne wanda akwai mutanen da ke zuwa neman taimako a wajenka, takan iya yiwuwa mata ne, maza ne, yara ne, mayya, 'yan bara, waɗanda ba 'yan bara ba, duk wanda ya zo wajenka neman kuɗi sai kana ɗauka kana bashi, ba za ka taɓa iya cewa a'a ba. Bayan ka kalli wannan video, ina gaya ma irin waɗannan mutane za ka fara ce musu a'a, daga yau ba za ka sake ba su kuɗi ba. Kafin mu ci gaba, ya kamata a ce kun yi subscribe da kuma danna ƙararrawa idan ba ku yi ba a wannan tashar, domin a kowane lokaci muna ƙoƙarin mu wajen saka video masu amfani, kada ku rasa su. Don haka ku danna subscribe da kuma ƙararrawa, sannan ku danna like, ta hakan ne za ku iya saka min. Abu na farko da ya kamata ku sani shine taimakon mutane raunana su ne kuke. A duk lokacin da kuke taimakon mutane, kuna raunana su ne. Ba zan manta ba, wata rana ina tafiya kan hanya, sai na biyo wani wuri, sai na haɗu da wani mutum. Wannan mutum sai ya zo a gabana yana cewa in taimake shi, yana cikin mawuyacin hali a cikin rayuwarsa, yana da iyalin da zai dan kulawarsa, yana da ahali, bai san ya zai yi ba da rayuwarsa. Ya ce don Allah in taimake shi, in bashi ko da wani abu ne ya iya samun abinci ya ci. Na kalle shi sama da ƙasa, daga ƙarshe dai na ji cewa wannan mutum kamar fa da gaske ne yake. Na ga ya ban tausayi. Abin da na shi ne na cire kuɗi na bashi, kawai na kame hanya ta na yi tafiya. Sai wata rana kuma kaddara ta sa na sake biyawa inda wannan mutum, sai kuma gashi ko mun zo mun yi karo da juna, mun ƙara haɗuwa da shi. Da muka haɗu, kun san abin da ya faru? Sai ya taso ya ƙara maimaita min irin kalaman da ya mai a ran nan na cewa yana cikin mawuyacin hali. Ni na gane cewa shi ne, amma shi bai gane cewa ni ba ne, domin me? Ba ni kaɗai ne yake tambaya ba, yana tambayar mutane da dama. Kenan haka bai da lokacin da zai iya lura da fuskokin mutane, amma ni na gane shi, shine bai gane ni ba. Da ya ƙara maimaita min irin abin da ya yi a farko, sai na tsaya na tunanin, na ce fa wannan mutum a farko ya ce mai yana cikin mawuyacin hali, yau ma ya ƙara ce mai yana cikin mawuyacin hali, ta hakan za ta yi? Na ce abin da za mu yanzu shine ko yau ma zan ƙara bashi kuɗi, amma zan yi bincike a kansa. Na ƙara bashi kuɗi, sai na kami hanya na tafiya ta. Amma yanzu abin da na tsara yi shine zan fara bincike a kansa. Domin yi bincike a kansa, ya kamata in ƙara biyowa ta uku a gabansa, in ga idan kuma zai ƙara maimaita min irin abin da ya gaya min na cewa yana cikin mawuyacin hali. Ba za ku yarda ba, amma lokacin da kuma na ƙara zuwa inda shike, na bari an kai kwana biyu, sai na ce yanzu mu ƙara zuwa wajen wannan mutum, mu biyo kan wata hanya, domin shi yana gefe ne kan hanya, idan mutane suka biyo sai yana tashi yana tambayar su kuɗi da sauransu dai. Sai na ce ok, zan ƙara biyowa, amma yanzu da gangan ne zan yi domin in ga abin da zai faruwa. Sai na biya wata hanya, kun san abin da ya faru? Sai kuma ga wannan mutum ya bayyana a gabana, ya zo ya ƙara maimaita min irin kalaman da ya maimaita min a da na cewa yana cikin mawuyacin hali. Sai na tsaya na gane cewa wannan mutum ƙarya ne yake, baya cikin wani mawuyacin hali, bara ne kawai yake, roƙon kuɗi ne kawai yake wajen mutane. Kun san abin da na gaya masa? Sai na ce Allah ba mu sa'a, na kame hanya na tafiya ta. Bayan na isa a gida, na ce ok, yanzu zan tsaya domin na yi tunani, domin na yi bincike, na gano asalin matsalar wannan mutum, me ke damunsa, me yasa kullum yana maimaita cewa yana cikin mawuyacin hali a kowane lokaci, alhali kuma ana bashi kuɗi, me yasa wannan mawuyacin halin nashi baya karewa? Da na tsaya na yi tunani, na yi tunani, sai na gane cewa wannan mutum a duk lokacin da yake neman kuɗi, a duk lokacin da yake tambayar mutane kuɗi na cewa a taimake shi, sai ku ga cewa mutane sun bashi kuɗi. Yau ya tambaya aka bashi, gobe ma sai ya zo ya ƙara tambayawa sai a bashi. Kullum yana tambayawa ana bashi. A nan kenan za mu gane cewa abin ya maida shi sana'arsa kenan. Yanzu duk sauran masu barin da kuke gani waɗanda ke roƙon kuɗi wajen mutane, abin da yasa suke ci gaba da roƙon kuɗi wajen mutane duk da cewa ana basu shine saboda sun san da cewa duk lokacin da suka tambayi kuɗi ana basu. Don haka wannan ke basu tabbacin cewa ko da ma basu yi wani aiki ba, ko da basu je suka nemi wata sana'ar da za su yi ba, kawai sana'ar su ita ce su san yadda za su yi ma magana domin ka basu kuɗi. Wannan abin ne ya koma sana'ar su. Duk sauran 'yan bara aksarin su haka ne suke. Fikira ta biyu da na samu ita ce, ya wannan mutum zai yi idan ya kasance ya fito yau duk wanda ya tambaya cewa a bashi kuɗi ba wanda ke bashi, daga safiya har zuwa maraice ba zai samu kuɗi ba. Rana ta biyu ma ya ƙara zuwa domin ya ga cewa yana roƙon mutane yana samun kuɗi, amma me ba wanda zai bashi, sai dai kowane mutum ya ga masa cewa Allah ba da sa'a. Rana ta uku ma ya ƙara maimaita haka, ba zai samu komai ba. Ina gaya muku, shi da kanshi zai gane cewa tabbas ya kamata a ce ya nemi abin da zai yi nan gaba, domin wannan abin bai amfani kuma.
Zai nemi sana'ar da zai yi, wannan tabbas ne. Domin abin da ke sawar 'yan bara suna ci gaba da bara saboda sun san da cewa suna samun kuɗi ne. Amma zu da a ce duk 'yan baran da ke bara a ce ba sa samun kuɗi, duk wanda suka tambaya su ce Allah ba da sa'a, ba sa samun kuɗi a wajen kowane mutum, ina gaya muku za ku ga cewa da dama daga cikinsu sun sani inda za su bi, da dama daga cikinsu za su nemi wata sana'a ne ta yi. A nan ya kamata ku san da cewa ba da duk 'yan bara nake ba, na ina magana ne akan wanda idan ka gan shi gashi nan dan bara ne, amma kuma idan ka dube shi sai ka ga cewa gashi nan lafiyar shi lau, bai da wata tawaya, bai da wata matsala a jikin shi, gashi nan da ƙarfin sa, amma kuma yana bara. Kana duba shi ka san da cewa wannan bai da wata matsala a jikinsa, gashi kuma shine ke bara. Irin waɗannan mutane matuƙar kuka ce wai za ku ci gaba da ba su kuɗaɗen ku ne, to kuna ƙara raunana su ne, ku ne ma ke taimakawa wajen ganin cewa suna bara a kowane lokaci. Ku ne ƙwarai, ku ne. Domin da a ce ba kwa ba irin waɗannan 'yan bara waɗanda suke lafiyar su lau, da a ce ba kwa ba su kuɗi, ina gaya muku za su sani inda za su yi, za su sani inda za su dosa a cikin rayuwarsu. Amma idan ka ga cewa wanda ya zo neman taimako a wajenka mutum ne wanda yana da matsala, yana da wata tawaya, mutum ne wanda dai idan dai ka gan shi ka san da cewa wannan tabbas yana buƙatar taimako, ya kamata ka taimake shi. Amma kana sanin lafiyar salau, rana ta farko ya zo ya tambaye ka, ka bashi, sannan kuma rana ta biyu ya ƙara komowa, idan ka bashi tabbas kai ma kana taimakawa ne wajen ganin cewa ya ci gaba da bara, zai ci gaba da samun kuɗi ne, ba ma sai yayi wani aiki ba. Kwarai kai ne ke taimakawa wajen wannan. Ina gaya muku akwai wani abu wanda zai sauya al'umma da a ce dukkan mu gaba ɗaya mu haɗu akan ra'ayi guda. Wato ya kasance idan muka ga 'yan bara waɗanda ke bara, idan mutum ya zo neman taimako wajen mu, ina magana kan 'yan bara da ma waɗanda ba 'yan bara ba, waɗanda ke neman kuɗi wajen mutane, kana muna duba muka ga cewa mutum bai da wata matsala, bai da wata tawaya, lafiyar salau, yana da ƙarfin jikinsa, to ba za mu ba shi kuɗi ba. Da a ce dukkan al'umma mu haɗu akan wannan ra'ayi na cewa daga yau ba za mu sake ba duk wanda muka ga cewa lafiyar salau, to mu ba za mu sake ba shi kuɗaɗen mu ba. Ina gaya muku za ku ga da dama daga cikin 'yan bara, saura waɗanda suke su lafiyar salau za su daina harkar bara ne, su je su nemi sana'ar da za su yi. Wannan abu ne mai yiwuwa, ma'ana dukkan mu haɗu akan ra'ayin da na faɗa, amma domin ganin hakan ya faru ya kamata a ce kun iya yaɗa wannan bidiyo a ko'ina, ya kamata a ce kun yi sharing shi ya isa wajen wurin mutane da dama domin kowane mutum ya gane ra'ayin da za mu ɗauka daga yau. Taimakon mutanen da suke lafiyar su lau ƙara raunana su ne kuke na cewa kada su yi sana'a, su ci gaba da bara, za su ci gaba da samun kuɗi. Daga yau duk wanda ka san da cewa lafiyar salau, ka gan shi gashi nan mutum ne wanda lafiyar salau yana da ƙarfinsa, ya zo neman kuɗi wajen ka, kada ka taimake shi. Daina taimakon mutane irin waɗannan. Ga waɗanda babu su cikin group ɗinmu na Telegram, sai in ce ana sha da ku sosai ba kaɗan ba, amma lokaci bai ƙure ba, ko yanzu za ku iya shiga. Domin shiga a sama ko kuma a ƙasa zan ajiye muku wani link wanda kuna danna shi zai kai ku kai tsaye ne cikin wannan group, ba za ku yi nadama ba. Abu na biyu da kamata ku sani shine da ka ba mutum kuɗi, ƙara ka koya masa, ƙara ka nuna masa yadda ake samun kuɗi. Labarin wani mutum wanda yake shi kamun kifi ne yake a cikin teku. Idan safiya ta yi sai ya kami hanya ya tafi can teku, idan ya kamo kifi da maraice sai ya dawo gida. Wannan ne aikinsa. Sai ya kasance a nan bakin ƙofar gidansa akwai wani mutum wanda shi duk lokacin da shi wannan mai kamun kifi ya kamo kifi, sai wannan mutum ya roƙe shi cewa ya bashi kifi mana. Kullum yana bashi kifi har ma ka saba yanzu duk lokacin da ya zo gida sai ya ba wannan mutum kifin da ya kamo kafin ya samu ya isa da sauran kifaye a gida. Aka saba a haka, wannan mutum bai iya kamun kifi ba, amma shine kowane lokaci ana zuwa ana bashi kifi bakin ƙofar gidansa sai a wuce. Ana haka tsawon lokaci, sai wata rana tafiya ta samu wannan mutum wanda yake shi mai kamun kifi ne, sai ya bar wannan garin ya tafi wata ƙasa can ta daban. Sai yanzu shi wannan mutum wanda ake kawo ma kifi, gashi yanzu ba wanda ke kawo masa kifi, kuma yana buƙatar kifi, amma bai sayar da za a yi ba iya samu. Me yasa a da ya kasance yana samun kifi amma ba yanzu ba? Domin a da bashi ne ake, kuma inda ake samun kifin nan ya san can, amma me yasa ba zai tafi ya samu ba? Domin bai san yadda ake kamun kifi ba. Kun ga kenan yanzu zai tsaya ne a haka. Amma da a ce a farko shi wannan mutum wanda ke kamun kifi ya taba ɗaukan sa ko da ɗaya rana ne ya ce wane zo ya mu tafi domin ka ga yadda ake kamun kifi, ya je ya fara koya masa kaɗan da kaɗan, su yi kwana na ɗaya, kwana na biyu, sati na ɗaya, sati na biyu, wata ɗaya, wata biyu. Daga ƙarshe shi ma wannan wanda ake kawo ma kifin za ku ga cewa shi ma ya ƙware cikin kamun kifi. Kenan ko da wannan mai gidansa wanda ke koya masa yadda ake kamun kifi, ko da ya yi tafiya, ko da ma ya bar garin, to shi zai ci gaba da samun kifi ne. Me yasa? Domin ya san yadda ake samun kifi. Daga ba mutum kuɗi, ƙara ka koya masa yadda ake samun kuɗi, ta hakan ne ma zaka cece shi. Amma matuƙar kana ba mutum kuɗi ba tare da wai shi ya iya sanin yadda ake samun kuɗi ba, kana kashe shi ne.
Don haka daga yau duk wanda ka san yana neman kuɗi wajen ka, idan dai zaka iya koya masa sana'a, idan dai zaka iya koya masa yadda ake samun kuɗi, ƙara kai masa wannan ta yadda shi ma zai iya taimakon mutane da dama. Amma kai yanzu kai ne ke bashi kuɗi a kowane lokaci, alhali shi kuma bai da wani abin yi, bai da wata sana'a, bai ma san ma yadda ake samun kuɗi ba. Lokacin da kai zaka tafi ka bar shi, kana tunanin zai ci gaba da samun kuɗi ne? Kai ma da aka ba kuɗi yanzu, kai da kuma baka iya sana'a ba, baka san yadda ake samu su ba, shi wannan wanda ke baka bayan ya tafi, kana tunanin zaka iya samun kuɗi ne? Kuma ba za ka iya ba, tunda wanda ke baka ya barka. Amma da a ce shi wanda ke baka ya koya ma yadda ake samun kuɗi, ko da shi ya tafi, to wannan ilimin da ya koya ma yadda ake samun kuɗi shi zai dawwama ne da kai, zaka ci gaba da samun kuɗi. Don haka abubuwan da ya kamata ku riƙe cikin wannan bidiyo na yau su ne: taimakon mutane raunana su ne kake. Abu na biyu, da ka ba mutum kuɗi, ƙara ka koya masa yadda ake samun kuɗi. Ko kuma kai yanzu a matsayin ka wanda ke tambayar kuɗi wajen mutane, da ka zo wajen mutum ka tambaye sa wane ba ni kuɗi, je ka tambaye sa wane koya min sana'a, wane koya min yadda ake samun kuɗi. Ta hakan ne ake ci gaba.